Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda wanda ke zuwa muku daga cikin shirin Barka da Safiya. Sunana Salisu Ibrahim Gadas wanda zan jagoranci shirin a cikin wannan mako namu. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da Alhaji Zakari Bindawa Muhammad, wanda masani ne kuma mai sharhi shi ma akan harkokin yau da kullum, wanda da shi ne za mu kasance. Malam, muna maka barka da shigowa cikin Masha Allah.
Ina ansawa.
Maudu'in da za mu duba, masu kallon mu, a yau abu ne wanda ya shafi matsaltsalu da ake samu na harkar mai a Najeriya gaba ɗaya, inda wasu daga cikin 'yan kasuwa suke ganin dacewar su fara cinikayya tsakaninsu da asalin matatan, wato man Dangote, inda ba mamaki hakan zai kawo sauƙi. Duk da ana ganin cewa Dangote ya yi alwashin cewa mansa zai wadata Najeriya gaba ɗaya, amma kuma wata majiyar na cewa har yau mansa ya kasa wadata Najeriya, ballantana ma ƙasashen ƙetare. To wannan dai shine maudu'in da za mu duba tare da babban bakon namu, wato Alhaji Zakari Muhammad Bindawa. Barka da warhaka.
Ya barka da dai.
Yawa, ka ji maudu'in da za mu duba a yau. Kasancewar dai gashi nan dai a 'yan Najeriya suna ta farin cikin cewa an samu matata irin na Dangote, wanda ake ganin cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan matata da ake ji da su a duniya ma baki ɗaya, ba ma Afirka ba. Sai kuma gashi har ila yau, duk da wajen wata ɗaya kenan a da fara gudanar da wannan a sarrafa man zuwa gaba ɗaya faɗin ƙasar, amma har yau wahalar man nan tana nan tana ci gaba da mamaye ƙasar. Gashi tsadar man, kuma man an ƙara masa kuɗi, amma still har yanzu a wadatuwan man ma ya wahala a ƙasar, da kuɗinka amma baka iya samun man, kuma sai ka bi layi. Me kake ganin ya janyo haka, duk da ganin cewa da ana tunanin babu irin matata irin na Dangote a ƙasar? Kamar misali mun duba mulki na baya da ya gabata, ba a taɓa samun matsala ko kuma wahala irin na mai da aka samu a bana ba. Gashi kuma a banan ne aka samu irin wannan ci gaba na samun matatan nan na Dangote, amma kuma har yau kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Me kake ganin ya janyo haka, musamman a wannan lokaci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Da farko dai muna ma shi Dangoten godiya.
Na.
Saboda duk mutumin da ya zo kashe kuɗinsa a ƙasar shi ya irin wannan aiki, to ba abin da za ka yi mishi sai godiya da fatan alheri kuma. Sannan kuma kar ka manta, farko lokacin da aka fara aikin an samu ƙalubale da dama. Ka duba har ɓangare na ita refinery da aka so a ƙona. Sannan kuma akwai da dama wanda ba sa son wannan harkar ta cigaba gaskiya. Sannan kuma kana gani da kanshi ya fito ya ce akwai wanda suke mai zagon ƙasa a cikin wannan al'amarin. To misali, kamar mutum ne bai da lafiya, a rasa yadda za a yi, a je nan a ce kaza, amma da an gano cewa zazzaɓi yake yi, to ina tunanin an fara gane abin da
Ciwon, an gane maganin.
Kaga magani ya kamata a nemi magani. To haka tunda Allah ya kaddara an zo an gina refinery din, sannan kuma ta fara aiki, sannan kuma akalla ba ƙasar ba ta kai shekara 2 ba. To ai sai mu jira mu gani. In Allah ya so da za a samu sauƙi. Saɓanin kai ne zaka je ka ɗauki, misali a ce ku ɗauki hayar jirgi ku je waje ku siyo crude oil nan, ku ɗauka daga nan, ko kuma ku je can ku siyo man ku kawo shi Najeriya, ga kuɗin transport, ga kuɗin kaza, ga kuɗin kaza. Kaga akwai bambanci da an yi shi a gida misali, ko ba ka ba ne?
Na'am.
To mu dai fatan mu a samu ci gaba da kuma rahusa da kuma sauƙin al'amarin, saboda talakawa su ji sauƙi a rayuwarsu. Saboda shi al'amarin man nan, kaga dai kafin a cire subsidy ɗin nan, kana gani ai kuka muke da, amma da aka zo aka cire fa, abin ya ninka fiye da kima. Abin da kake siyan shi 30,000, yanzu sai ka siya ana magana 120,000. Kuma da an yi maganar nan za a ce maganar mai ne, ba kuma man ba ne kawai, saboda akwai wasu taxes
A gefen man.
Sosai ma kuwa. Saboda ai yanzu 'yan kasuwa da suke kawo kaya daga waje, ai su ma akwai tax da suke biya, ba da mai suke biya ba. Sannan kuma maganar dala, yanzu shi Dangote ai roƙo ya yi ma, ya ce shi in za a bar shi ya ringa biyan kuɗi, ya ringa biya da kuɗin Najeriya, ma'ana naira. Saboda in zai biya kuɗin man da aka sai mishi na crude oil ɗin da dollars, nawa zai siya dollars? Kullum rate ɗin sama yake yi. Ka gane?
Na'am.
Naira ita kuma tana, ka gane?
Tana yin ƙasa.
Tana yin ƙasa. To saboda haka in Allah ya so da izinin Allah, a hankali mutane su yi haƙuri, komai zai zo daidai insha Allah, in dai da niyya alkhairi ya wannan abu. In kuma aka ba shi dama, saboda ka san ita ƙasar Najeriya ba mu san abin da yake damun ta ba gaskiya. Duk lokacin da ka kawo abin da za a ci gaba, to akwai wasu na baya suna nan, saboda su interest na kansu suna ƙoƙarin su ɓata al'amarin.
Ci gaba.
Yawa, insha Allah.
To mu duba su kuma wa'annan 'yan kasuwan da suke yunƙurin cewa su fara siyan man daga matatar Dangoten direct ba tare da Sun bi ta hannun NNPC ba ko wasu abubuwa. Kana ganin wannan wata alama ce wacce idan hakan ta yiwu za a samu wadataccen man, sannan kuma farashin zai iya zamantowa an samu ragi, ko kana ganin hakan ma zai bada dama ƙaruwar farashin ne?
To bari mu baka wani misali. In ka je kasuwar ƙauyukan da ake sayar da hatsi, in ka sai masararka direct daga wurin mai saida, kakan siya Ba ma daga manomi ba.
Daga manomi kenan.
Ai shi manomi in ya kawo zai nemi asalin dillalin kasuwar. To shi kuma dillalin akwai wani abu da suke yi. In ka shigo kasuwar aka kawo kayan, in wannan ya dafa wannan, wannan ya dafa wannan, wannan haka za a yi ta bi. In ƙarin goma goma ne har ka sai an ƙara maka kusan ₦200 kai. Yanzu misali, yanzu su ita hukumar tace mai ta Najeriya, in aka ci ta siyan musu direct daga, I mean, in suka siya daga wani Dangote, su kuma su siya wani, kana ganin kuɗin ba zai ƙaru ba? Amma in shi Dangoten ya siya musu direct suka ya amince, za ga akwai bambancin at least ko da ₦10 10 ko 20 20, kaga an samu ci gaba ne. Saboda haka ni ina tunanin gwanda a bar su siya daga wurin Dangote din. Sannan shi kuma Dangote gaskiya muna roƙo don muna mai fatan alheri, sannan muna mai zato na alheri, wanda ƙasar shi ce nan Najeriya. Duk riba da zai ci, in dai ƙasar yana cikin damuwa, to ba riba ba ce.
Gaskiya.
Yawa. Sannan kamar da muke magana a kai, ka san shi kare in ka matsa mishi, ka gane, ka kai shi ƙarshe, in dai ba hanya to ta kanka zai biyo. Haka shi ma ɗan Najeriya ya kai ƙarshe ne. To fata muke dai abubuwan nan su zo mana cikin sauƙi, kuma komai ya zo, ka gane, cikin sauƙin da walwala. Shi ne fatan alheri a kai, saboda akwai wani abun da za ka yi shiru a kan shi ba kuma yake zuwa na faɗi ba, saboda su kansu su sun san, sun fi mu sanin abin da ya kamata a yi, ko ba gane ba. Saboda shi Dangote ai babban ɗan kasuwa ne. Kafin ya fara mai ai yayi wasu abubuwa da dama. Do wani abun shi ma ai akwai tax ɗin da ake sa mishi. Sannan kuma ka manta ai akwai lokacin da shi Dangote ya fara siyo mai daga waje ai. Ka gane? Daga waje da yake siyo mai kafin a fara bashi a nan Najeriya. Saboda haka muna fatan alheri mishi. Sannan kuma muna fatan kafin wani lokaci man ya zama ya yi stabilizing ko ina an samu. Yanzu akwai gidajen man da dama wanda za ka ga sun sai ma amma ba za su sayar da shi ba. Wani sai shi a black market saboda black market ya fi tsada. To amma muna fatan in dai man ya zo kowa a samu walwala. Wani lokaci man ko da ya tsada in dai ba layi, ai ana samun sauƙi. Amma aka ce maka ka duba gani fa, sai ga ɗan mai sunan shi AA Rano bai da mai, amma mai galan yana da shi.
Ƙwarai kuwa.
Ko baka taɓa gani ba?
Haka a so gashi nan fa layi.
Gashi nan za ka je ka ga Nifco ba mai, mai suna Azman ba mai, AA Rano ba mai, amma mai galan kuma Yana da shi.
yana da shi. Yana sai da.
To kaga sun fi su kenan. A ina suka samu?
A wurin black market ne.
To ina gaya maka, abubuwan nan fa sai a hankali fa.
To a Malam Alhaji Zakariya, sorry, idan kuma muka sake duba ɓangaren su wa'annan, a duba ga masu hasashe suna ganin cewa za a fi samun sauƙi idan har ya zamanto ita wato hukumar NNPC ita ke ba ma 'yan kasuwan nan, saboda idan aka ce kowa ya je kasuwa ya siya da kansa, ba mamaki farashin da 'yan kasuwa za su saka ɗan Najeriya iya kasa siyan mai. Amma idan NNPC ke badawa, ita ke bada farashi, to tana da damar da za ta iya cewa to ga abin da take so a sai da man nan a ƙasarta domin cewa talaka su amfana. Amma in har ba ta da wani hurumi ko kuma ba ta da hannu wajen siya da saida wannan, to tabbas 'yan kasuwa suna iya cin karensu babu baka, kamar yadda ake tunanin cewa wasu 'yan kasuwan dama hakan suke so ya faru saboda su yi amfani da wannan damar domin su gina kansu. Kana ganin hakan ne koko dai akwai wani tunani da kake akan hakan?
Ka san su NNPC kamfanin su daban. Su kuma wannan da aka ba su dama su siyar, su ma ɓangaren su daban. So kuma suna abu ne kamar competition. Shi kuma dama shi za ga wani lokaci za ga mutane sukan ce duk inda ka ga gidan man daga 'yan bus sun fi yawa, to ya fi sauƙi kuma sun fi kyan litas. Kuma za ka je ga wani gidan man misali ana sayar da shi 100 ne, za ka ga wani 110, wani 90, wani 95. To wani duk tsadar shi za ga mutane sun fi zuwa saboda litas ta fi kyau. Su kuma NNPC daman su farashin su ya zama kawai ɗaya ne. In ka saba musu ma, saboda ka je a gidajen man su za ka da an rubuta a ciki. To su suna da ƙa'ida gaskiya. In wurin su za ka sha mai wuri kaza ne. In ba ka haɗu da miyagu ba a cikin su sun adjusting wannan litar da ake in ba ka gaskiya gidajen man su sunan nasu duk farashi ɗaya ne. Su kuma na 'yan kasuwa wanda aka ba su 'yancin kansu, to su ne suke sa farashi daban-daban wanda ya danganta dai da irin farashin. So amma inda NNPC a ce gaba ɗaya su za su sai da man, to ai da an samu sauƙi gaskiya, saboda in ka je ko yanzu ma za ka ga farashin su daban ne da na su AA Rano, za ka ga farashin akwai bambanci gaskiya.
Wai kamar yanzu idan mun duba kamar yanzu misali yadda asalin manyan 'yan kasuwa za su ringa zuwa matatar Dangote suna siyo man da kansu suna saidawa, da kuma a ce Wato hukumar nan ta NNPC ita ke da haƙƙin Dangoten ya bata ta saida masa, sannan kuma duk wani ɗan kasuwa da zai siya matatar NNPC zai je ya siyo, ba ma gidajen man su ba, nan zai zo ya siyo sannan ya zo ya saida. Baka ganin cewa farashin zai fi daidaituwa, sannan kuma gwamnati za ta fi iya samun damar daidaita farashin man fiye da a ce kowane ɗan kasuwa ne zai iya zuwa matatan man Dangoten ya siya da kansa ya zo ya saida?
To yanzu tambayar a nan ita ce, yanzu shi kamfanin Dangote abin da ya ba NNPC shi ne za su sayar da mutane ko za su ɗora nasa kai? So duk mutumin da ya baka tallan kayan shi, kana ganin zai siyan maka a farashin da ka ba ba tare da ya samu wani abu? Kana ga zai yi waƙa?
To ba lallai ba, sai dai da yake gwamnati kuma tana yi ne don al'umma kuma.
To amma gwamnati, to in ta siya misali in ta siya 900 tara misali, za ta siya mu da mutane 800 800?
Zai iya yiwuwa, saboda ai in ka lura a kwanakin baya can kafin a janye tallafin mai, ai kusan maƙudan kuɗi ne take ɗauka ta ba ta zuba a wannan domin a samu tallafi na mai kuma mai ya wadatu.
Ai to in dai za a samu
Idan yanzu kuma an ce gashi nan ita NNPC ko kuma ita gwamnati ita za ta karɓa daga matatan a nan ƙasa Najeriya, sannan ta ba ma 'yan kasuwa, wanda ba sai an biya kuɗin jirgi ba, ba sai an biya kuɗin safara wurin ɗaukan man da wasu abubuwa ba. Ba ka ganin hakan zai fi samun sauƙi fiye da ce 'yan kasuwan ne da kansu? Saboda duk abin da ya zama to ɗan kasuwa ne da kansa zai je ci karensa babu baka, to babu wani hurumi da ita gwamnati za ta iya cewa lalle lalle ga abin da za su saida. Amma idan ita gwamnatin ce ta sai ta siya da kanta kuma za ta saida wa mutane, ba mamaki a iya samun sauƙi.
To ai yanzu ni abin da nake son gane shine, misali su 'yan kasuwa a wurin Dangote za su siya daga nan, ko Dangote zai ɗauka ya fitar shi waje ne su je can waje su siyo, ko kuma kawai daga wurin shi za su siya, ko kuma sai zai siyan ma da NNPC ne su kuma NNPC su sayar da mutane?
No.
Saboda ai su NNPC ai gwamnati ne su ko? In sun ga dama in an sai musu da shi a ce 1000 ko? To in sun ga dama za su iya yin sauƙi su sayar da shi 800 800 don mutanen ƙasa su samu sauƙi. In dai haka ne kam ai ya daidai. Amma in dai har Dangote zai ba su a kan 900 tara su kuma su sayar ma mutanen ƙasa ko kuma su masu kamfanin mai wanda za su sayar gidajen man su sayar musu 950, to me aka yi? Ai kaga ba a ci gaba ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma da a ce zai siyan musu kamar 900 tara, a siyar mu da mutane su kuma 800 800, kaga an samu ci gaba. In kuma aka sai musu 900 tara su siyar 900 tara ba tare da an ƙara wani abu ba, kaga nan ma ci gaba ne. Amma a ce shi ya siyan musu 900 tara su kuma su siyar 950 50, to me aka me? Ai ba a samu wani ci gaba kuma. Yawwa, ni ina tunanin gaskiya in dai haka ne, in dai za a siya musu domin su ƙara wani abu ne, to gwanda a mutane su siya daga wurin Dangoten direct kawai ya fi sauƙi. In kuma za a siya musu ne domin su rage wani abu don ƙasa su zama, to ai gwanda a siya musu. Dama ai sauƙin ake so saboda mutane su samu walwala dai.
To amma a ƙarshe wane hanya kake ganin, duk da gashi dai mun samu labarin Dangoten yana saida kuma ana ganin kamar man nasa ya kasa wadata ƙasan kamar yadda jita-jita take zuwa. Wace hanya kake ganin tsakanin shi Dangoten da gwamnati ya kamata su bi domin ganin cewa man nan ya wadata al'umma sannan kuma an samu sauƙinsa?
To gaskiya ne tun farko ma lokacin da aka fara gina shi ita wannan refinery ta Dangote, cewa aka yi za ta wadata ƙasa har a ba wasu ƙasashe.
Haka.
To ni ban ma ji labarin cewa wai ba za ta wadata ƙasa ba. In ka ga ba ta, to me dalilin ma? Saboda ana magana ita ce fa ta kusan ina ko takwas ko tara ko 10 a duniya mai girma da yanayin capacity da sauransu. To kuma ni ba gaskiya ni ban ma ji wannan ba gaskiya. Yawwa, ni dai farko na ji an ce za a gina Dangote, an ba shi dama ya gina NNPC wurin tace mai, sannan kuma za ta wadata ƙasa da kuma wasu ƙasashen ma zai sai musu da mai. To kuma an zo kuma ana wata magana daban. Mu dai fatan mu kawai Allah ya sa wannan shine mafi alkhairi ma ƙasar mu, inda ba a taɓa yi ba. Gashi kuma mun gani live, sannan kuma kila ma akwai wasu da su zo biyo ba, dan na ji ana magana Abdul Samad shi ma zai tashi da kuma wata refinery ita ma again. Kaga to duk ci gaba ne. Saboda haka dama ana yi ne domin ƙasa ba don wani abu ba. To muna fata alheri musu. Su kuma muna roƙon Allah, muna roƙon su da Allah su ji tsoron Allah. Duk abin da zai sa ƙasar su ta ci gaba su yi, saboda in ba ƙasar to su ma ba su. Shine kawai.
To muna godiya Alhaji Zakari da wannan lokaci da ka ba muka tattauna. Masu kallo, kun ji dai irin tattaunawa da muka yi tare da babban bakon namu wato Alhaji Zakari, da kuma wannan muka zo ƙarshen shirin namu na Hannunka Mai Sanda wanda ke zo muku daga cikin shirin Barka da Safiya. A madadin babban bakon namu wato Alhaji Zakari Muhammad Bindawa da muka tattauna da shi, sai kuma abokan aiki da suka taimaka. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce mu kasance tare da mu a cikin shirin Barka da Safiya.